Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malaman da suke cikin waɗannan gidaje namu masu albarka. To yau kuma mun zo da sirri na mustajaba. Kamar waɗanda suke yin ayyuka ba su ganin sakamakon aikin. Kuma wannan sirri ba iya mustajaba ya tsaya ba, sirri ne na lukudi, sirri ne na samun kuɗi insha Allahu, sirri ne kuma na samun jama'a da kwarjini da kuma kiran jama'a daga gurare insha Allahu. Na wannan wanda yake tafe da wata aljana da ake ce mata, wadda wasu suke ce mata gantali, amma asalin sunanta Zinatul Hawa. To da farko idan mutum zai aiwatar da wannan aiki na zina insha Allahu, ana samun kanumfari wadda aka samu a ƙarshen rumfar kasuwa. Bayan wannan mutum zai je ya samo goran yaji guda biyu. In mutum ya samo goran yaji guda biyu, mutum zai samo gashin jar kaza wadda jan mutum ya yanka. Bayan mutum ya yi wannan, zai je ya samo gashi nan wani bishiya, wani ganye yana nan gashi nan na arziki dubu. Idan mutum ya yi wannan kuma zai samo ganyen kumfa ya kuna 33. Idan ya samo, mutum zai je ya samo shi wannan turaren gashi nan, wani turare da ake ce mishi mai gurguwa, wasu kuma suna ce mishi money pay. Turare ne wadda dama mutane sun san shi akan game da mutumin da yake so ya samu kuɗi a rana, ana shafa shi a jiki sai mutum ya tafi harkar nema. Lallai ana samun kuɗi sosai a hannun mutum. To in mutum ya samu wannan turare gashi nan kamar yadda kuke ganin shi, wannan money pay ko pay money, to gashi nan in mutum ya samo shi zai zo zai samu waɗannan ganyayyaki gaba ɗaya, zai samu kuɗi kamar 1,000 ko 2,000 ko 3,000 ko 100 ko 200 ko 300 ga wanda yake da wadatuwa. Idan mutum yana so ya yi aikin na lukudi na samun kuɗi ne, sai ya zuba waɗannan ganyayyaki sai ya sa su a wuta, ba a buɗewa har sai an ƙone. Idan mutum ya ƙone shi gaba ɗaya, to ana zuba shi a cikin madara ne mai kyau tiri kirawun da safe sai mutum ya sha. Idan ya sha sai ya samu kuɗi ya sa aljihun shi na dama, aljihun shi na hagu. To bi iznillahi ta'ala kuɗi ba zai taɓa yankewa a hannunka ba tsawon wannan. Dan shi wannan mutumin da ya ba mu wannan ya ce har sai an kai adadin ganyen na kumfa ya kuno insha Allah. Tun daga lokacin da kai amfani da shi, in Allah ya zuwa shekara 33, in Allah da kuɗi ba zai yanke a aljihunka hagu da dama ba insha Allah. To haka ake amfani da shi. Wannan sirri sirri ne na samun kuɗi. Idan kuma mutum ba wannan zai yi ba, yana so akan tsari ne da kuma Allah ya bashi farin jini da ɗaukaka a idon mutane, to insha Allah ana samun farin kyalle sai a naɗa waɗannan abubuwan, sai a ɗan ɗiga turaren. Idan aka ɗiga turaren sai a sa a cikin tukunyar ƙasa sai mutum ya ƙone insha Allah. Dan neman ƙarin bayani na kira 08130010609. Mai magana Allah Rama da aka fi sani da warsa na ake malaka da maji daɗin ruhani. Assalamu alaikum. Sannan mutumin da matsalar iska ta dama, ko wanda yake fama da yawan karyoyin arziki, ko wanda yake buƙatar Allah ya buɗo mishi da ƙofofi na alkhairi, ko kuma mutumin da matsalar tattalin arziki ko karayar arziki ta same shi, ko wanda yake so Allah ya kawo mishi jama'a insha Allah, shi ma ana ƙona waɗannan abubuwa kamar yadda kuka ji mun lissafa. Idan an ƙone ana samun nono na saniya insha Allah sai a zuba a ciki. Idan an zuba a ciki ana karanta suratu Yusufa kafa 11. Ana karanta suratu Yusufa kafa 11, ba fa tofawa ake yi ba. Bayan an karanta sai a ɗauka a bawa mutumin da ya zama na ɗan kasuwa, ko mace da take neman aure, ko wacce take so ta mallaki mijinta, ko wanda yake harkar wani kasuwanci wanda ya shafi kiran jama'a, ko kuma mutumin da ya zama na abubuwan shi suna lalacewa, ko kuma wanda ya zama na aikin shi ɗan siyasa ne ko ɗan takara ko wani mai neman matsayi ko wata kujera wanda ya zama na ake ganin kujerar ta gagara, to insha Allah zai sha wannan nonon tsawon kwana 3 ne. To in Allah da daga nan fa jama'a insha Allah sai yayi kora, sai ya zama na sai ya zo yana ɓuɓɓuya wa mutane. Kuma insha Allah idan mutum ya zama ya san zai wannan aiki haka, almajirin da yake harkar makaranta ko malami in yi wannan gaskiya zai ga jama'a daga gurin da yake zato da inda baya zato. Wanda ya san yana tantamar yanayin tsarin shi, wanda yake ganin bai shirya ba, to ana karanta falaki kafa 3, nasa kafa 3 a jikin gawayi guda 3, sai mutum ya jefa a cikin wannan nonon. In ya jefa shi ya sha, bayan ya gama sha ana iban wannan bakin gawayin ana zuwa gidan tururuwa sai a je a zuba su sadaka, sai a samu farar dawa da jar dawa sai mutum ya watsa sadaka. Wannan sirri sirri ne na kiran jama'a su zo da gudu, sirri ne kuma na samun ɗaukaka da farin jini da karɓuwa a idon mutane, musamman ga 'yan kasuwa ko malamai ko kuma dai Sarakuna ko mace da take cikin kishiyoyi da yawa insha Allah. Wannan sirri shi ma sirri ne mujarrabi, duk suna daga cikin sirrikan da muka zo muku da su na tsaraba insha Allah na tafiyar da muka yi. Insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana kira 08130010609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.